Wani ɗan majalisa mai ci ya shiga hannu kan zargin garkuwa da mutane. Kotu ta aike da wani matashi gidan ajiya da gyaran hali kan zargin wasa da sunan Allah. Direbobi sun shiga tsaka mai wuya bayan da sojoji suka tare babbar hanyar shiga Abuja. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Litinin 29 ga watan Yuli na shekarar 2024, wanda ya daidai da 23 ga watan Almuharram 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Kanan labaran kuka kalla, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su da ma ƙarin wasu labaran daga nan Kakaki 24. Sunana Nasir Gambo Abubakar Fage. Babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu a Kano ta tura wani matashi gidan ajiya da gyaran hali sakamakon zarginsa da cin zarafin addinin Musulunci. Tun da fari dai kotun tana tuhumar matashin da laifin rubuta sunan Allah a jikin wani kare. Matashin mai suna Abdullahi Umar Abba, wanda mazaunin garin Tumbau ne a yankin ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano, ya rubuta sunan Allah a jikin wani kare, lamarin da ya janyo hankalin al'ummar yankin suka fara ƙorafi a kai. Alƙalin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya sa an kawo masa karen inda ya gane wa idanunsa. Sai dai matashin ya ce ya aikata lamarin ne sakamakon wata ƙwaya da ya sha da ake yi wa laƙabi da farar malam, wadda ya ce ta juyar masa da tunaninsa. A nan ne kotu ta ba da umarnin ya hanzarta goge rubutun sunan Allah da ke jikin karen. Daga bisani mai shari'a Sarki Yola ya ɗage shari'a zuwa 2 ga watan Satumba na shekarar 2024. Gamayyar jam'iyyun siyasa a unguwar Dakata da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, wanda suka haɗa da jam'iyyar NNPP mai mulki da APC da kuma jam'iyyar PDP, sun haɗa kai wajen ƙauracewa zanga-zangar da ake shirin yi kan matsin rayuwa a faɗin ƙasar nan. Jam'iyyun ta bakin ciyamominsu na ƙaramar hukumar sun yi kira ga al'ummar da su ƙauracewa shiga zanga-zangar. A cewar shugabannin jam'iyyar, akwai hanyoyin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bayar domin neman 'yanci daga gwamnati ba ta hanyar zanga-zanga ba. Sun kuma ƙara da cewa gwamnatin jihar Kano da ta tarayya har yanzu shekararsu ɗaya akan mulki, inda suka ce ya kamata al'umma su yi musu uzuri. A nan kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗin sabbin kwamitin gudanarwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars bayan ƙarewar wa'adin kwamitin da ya gabata. Mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya sanar da hakan, inda ya ce an ɗauki matakin ne don kawo ƙwararrun mutane masu ƙwarewa wanda za su yi wa'adin shekara guda. Sai dai sanarwar ta ce za a iya sabunta wa'adin nasu bisa ga nasarar da suka samu. An ɗora wa sabbin mambobin kwamitin nauyin yin aiki tare da ma'aikatar matasa da wasanni ta jihar da sauran masu ruwa da tsaki domin inganta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ɗin. Wani ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar mazaɓar Ƙauran Namoda Aminu Ibrahim ya shiga hannun 'yan sanda bisa zarginsa da sa hannu a garkuwa da mutane. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Shehu Dalijan ne ya tabbatar da kama ɗan majalisar a wata tattaunawa ta musamman da ya yi da wakilin jaridar Daily Trust. Ya kuma ƙara da cewa hakimin Ƙauran Namoda Alhaji Jafar Abdullahi Kumbirki da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasir Muhammad su ma suna hannun 'yan sanda kan irin wannan zargi. Kwamishinan 'yan sandan ya ce ana binciken hakimai uku na ɗan Jibga Bukuyum da unguwar Gyauro a ƙananan hukumomin Tsafe da Bukuyum bisa irin wannan zargi. Shugaban 'yan sandan jihar ya ƙara da cewa an kama ɗan majalisar mai ci bisa zarginsa da hannu wajen sace Alhaji Ibrahim Sarkin Fada mai shekaru 80 ga ƙauyen Kasuwar Daji. A Litinin ɗin nan ne da direbobi a kan babbar hanyar Kebbi zuwa Abuja suka shiga tsaka mai wuya bayan da sojoji suka tare babbar hanyar domin gudanar da bincike kan motocin da suka nufi Abuja, babban birnin Najeriya. Sojojin sun sanya shingen bincike a barikin sojoji na Sani Abacha kafin shataletalen AYA. Jami'an tsaron dai basu bayar da wata sanarwa ba kafin toshe titin, lamarin da ya janyo cunkoson ababen hawa har zuwa gadon Nyanya, sama da kilomita 12 daga wurin binciken motocin. Ana zargin dai hakan baya rasa nasaba da shirin zanga-zangar gama gari da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar nan daga 1 ga watan Agusta. A jiya Lahadi ne rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta kama wani matashi mai shekaru 34 a duniya wanda ake zargi da yin bidiyon tunzura jama'a a yayin da ake shirin shiga zanga-zanga. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Alfred Alabo ya fitar a garin Jos, Ya ce bidiyon, wanda matashin mai amfani da shafin Ɗan Malam 68 ya wallafa, ya nuna yadda ake tunzura mutane su lalata kadarorin gwamnati tare da kaiwa jami'an tsaro hari. Kwamishinan 'yan sandan jihar, CP Emmanuel Olubemiga Adesina, ya yi gargaɗin cewa 'yan sanda ba za su amince da duk wani yunƙuri na tada hankali a jihar ba. Ya ƙara da cewa matashin mai suna Suleiman Yakubu ya tabbatarwa da 'yan sanda cewa shi ne a jikin bidiyon. A nan kuma, ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya zanga-zangar adawa ta tsadar rayuwa mai taken Take It Back Movement ya sha alwashin ci gaba da gudanar da zanga-zanga a dandalin Eagle Square da ke Abuja, ko gwamnatin tarayya ta amince ko bata amince ba. Daraktan ƙungiyar, Damilaya Adenola, wanda ya bayyana hakan a yayin wata tattaunawa da kamfanin talabijin na Channels TV a jiya Lahadi, ya ce an rubuta wa ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike don neman izini, sai dai har zuwa ranar Asabar ministan ya ce bai samu wasiƙar ba. Amma Adenola ya ɗora alhakin jinkirin isar da wasiƙar kan gwamnati, sai dai ya ce suna da tabbacin ministan zai samu wasiƙar a yau Litinin. A safiyar Litinin ɗin nan ne matasa suka ƙaddamar da zanga-zangar tsadar rayuwa a jihar Neja. Dandazon masu zanga-zangar sun datse babban titin da ya tashi daga Zuba zuwa Kaduna. Haka zalika sun datse Kaduna Road zuwa Zuba a jihar Neja. Yawancin masu zanga-zangar dai suna neman gwamnatin tarayya ta sauƙaƙa wa mutane raɗaɗin tsadar rayuwar da ke addabar su, wanda suka ce ya fara tun daga ranar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya hau mulki, inda ya cire tallafin man fetur. Masu zanga-zangar sun riƙe kwalaye masu ɗauke da rubutu daban-daban wanda suka haɗa da a dawo da tallafi, a cire duk wani tsare-tsare da ba za su amfani talaka ba da dai sauransu. A yayin da matasa ke shirin zanga-zanga a faɗin ƙasar nan, ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ya umarci shugabannin jami'o'i da su tabbatar da tsaron lafiyar ɗalibai da ma'aikatansu a makarantunsu. Bayanin hakan na ɗauke ne cikin wata sanarwa wacce mai riƙon muƙamin shugaban hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa Chris Maiyaki ya fitar, wacce aka raba manema labarai a yau Litinin. Ministan ya kuma buƙaci ɗalibai da su kasance a makarantunsu tare da mayar da hankali ga karatunsu domin kaucewa faɗawa hatsari yayin zanga-zangar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga maimacin wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da fari kun ji cewa wani ɗan majalisa mai ci ya shiga hannu kan zargin garkuwa da mutane. Kotu ta aike da wani matashi gidan gyaran hali kan zargin wasa da sunan Allah. Direbobi sun shiga tsaka mai wuya bayan da sojoji suka tare babbar hanyar shiga Abuja. A madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace Abbas Abdulrahman, Habibu Usman ta sarrafa na'ura, Nasir Gambo Abubakar Fage da na karanto nake cewa wassalamu alaikum.